Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatuhu. Da farko, in wannan ne farkon shigowanka wannan channel na Ishara TV Arewa, don Allah ka danna mana subscribing, kuma ka yi mana liking, ka yi sharing zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki saboda kowa ya amfana. Wannan mutumin da kuke gani na hannun hagu sunan shi Abdullahi Sale, ba ƙaramin mazambaci ba ne, ba ƙaramin maci amana ba ne, ba ƙaramin azzalumi ba ne. Za ku ji labarin da Malam Sadiq Madabo ya bayar game da yanda ya saka masa da alheri, ya yi masa abubuwa na alheri, amma daga baya ya zo shi ya saka masa da sharri. Abun mamaki ma, yana yawo gari-gari, yana auren mata daban-daban, ya auri mata daban-daban ba iyaka. Amma yanzu yana jihar Kano ya shiga hannu, an samu an kama shi, amma asalinsa shi ɗan Mubi ne can jihar Adamawa. Za ku ji labari daga Malam Sadiq Madabo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jama'a, wannan bawan Allah da kuke gani, sunansa Abdullahi Sale, mutumin Mubi ne. To, da farko zan yi wannan takaitaccen bayani ne domin ya zamto izina a gare mu baki ɗaya. Kuma ni dai na zama victim na cutarsa, wasu ma kuma sun zamto victims da dama. Abin da ya faru shine, kwanaki nakan ɗan je haka prison in dudduba mutane wanda nake ganin suna da buƙatar taimako, abin da gwargwadon abin da zan iya a taimaka musu, ko a dai kai musu da kayan abinci da sauransu. Sai na haɗu da wannan bawan Allah, sai ke ce min ai ya ma san ni a Facebook. To, ni dai ban san shi ba, ban taɓa ganin sa ba. In fact, ba mu haɗa gari ba, tunda ni ɗan Kano ne, shi kuma ɗan jihar Adamawa ne, ɗan mutumin Mubi ne. Ya gaya min labarinsa kaza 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 kaza. Wallahi har ga Allah na tausaya masa, kuma na ji cewa zan taimake shi insha Allah ta'ala. Na zo ne magana da lauya na, na ce masa, to ka ji wannan case ɗin kaza kaza kaza, ya kace gani? Yace yana ganin cewa abu ne mai kyau, ai an yi abin nan haka an taimake shi, tunda ba wani criminal case ba ne ba, case ne na bashi ya haɗa su da wani, ko in ce kusan suna ɗan siye da siyarwa, kayan da suka siya custom suka kama. To shi wancan ɗin ya ce ba zai haƙura ba da dai wannan abin da ɗin. Na ji wannan abin and I believed wannan abin, kuma da muka zo court ɗin ma aka zo aka tabbatar da cewa ba wani damuwa. Abin da ya faru ƙarshe, muka ɗauko wannan bawan Allah, aka zo ranar da ya ce za a zo court. Na yi wajen sawu biyu zuwa uku a court a kan muga an taimaki wannan bawan Allah an sake shi. Da ƙarshe court ta zo aka sa sharaɗi na sakinsa da za a yi. Sharaɗin beli kenan. Sharaɗin beli suka ce waye sai na ina da miliyan 5 a account, sai an yi waye, ina rumfa ta kasuwa da sauransu dai, da namba gida da menene. Duk na nuna, suka ga na cika sharaɗin beli, sai an yi menene, yau sai na ba da hoto na, sai an yi duka aka yi wannan abubuwan. Na ce ni ɗan uwansa ne, amma duk na yi wannan abu ne da zumma cewa zai zo ya gyara a gobensa. Kuma tun da na masa kallon kyautata zato, ina zaton cewa insha Allah ta'ala zai zo ya zama better person, tun da gashi da mata. Ya zo ya bar matarsa wata 6 da sati guda yana ɗaure, kuma wanda ya zo ya ɗaure shi ɗin nan bai taɓa zuwa kotun ba. To akan wani abin sai na ga, ah to, akan me za a je matashi haka ya zo ya tsaya wata da watanni yana kulle, bai yi wani abu a rayuwarsa ba? Shikenan suka ce to sai na ba da kuɗi da za a yi belinsa da waye. Na ɗauki kuɗi na bayar, aka yi belinsa, aka yi komai da komai, ya fita. Tun da wannan bawan Allah ya fita, a lokaci yana tafiya sai ce mun bashi da abin yi kaza kaza. Wallahi Allah ya taimake ni, har na yi ma wani abokina magana, ya zo haka ya yi wani kamfani haka a Kano. Na ce to da Allah zan kawo masa wani in ba damuwa, ya ce babu komai. Da ƙarshe dai Allah ya taimake ni, ba zai zo ya sa in ji kunya ba. Bai samu ya je wajen nan ba. Ya zo kwanaki muna ta ɗan batun za a kawo shinkafa, Masallatai haka za a dinga abin nan, a cire farashi da waye, a dinga sayarwa haka. Muka zo mun yi magana, shi ma dai muka zo, Allah ya taimake mu dai akan wannan abin nan din. Aka sami wannan issue na national grid, aka ce waye ya faɗi, ba wuta. So wanda na bawa kuɗin, har na tura masa miliyan 3 ma a lokacin. To ban cika masa ragowar kuɗin ba, saboda muna zaton sai an gama aikin shinkafa in za a turo ta. Na sai yana nan yana ji na, shi wanda muka yi abin nan, wani Balala Liga Hadejiya, yana sai da shinkafa haka. So ya dawo min da kuɗi na akan cewa gaskiya yanzu in dai za a aikin shinkafar nan, to sai ta yi tsada da yawa. Sai to ayan za ta yi tsada kuma ba purpose, tunda mun yi ne dama don a dan taimaka al'umma dai da sauransu. Ya ce to sai dai a sai gas a aikin shinkafa, kuma za ta yi tsada. Ya dawo min da kuɗi. Abdallah shi kuma lokacin ya matsa akan cewa shi za ka shinkafa za a dinga sayarwa. Ashe yana da wani abu a ransa, ko ya karɓi kuɗi ya gudu ko menene dai, Allahu a'lam. Allah ya kiyaye wannan abin nan ɗin. Finally Abdallah zai gudu ya ban matarsa a garin nan. Matar Abdallah, duk wani abu da ya faru ni za ta kirawo, ba kayan abinci ni za ta kirawo, tana cikin wani matsala ni za ta kirawo, kaza kaza da waye. Kwanaki an mai gida ya zo inda suke dan zauna haya da waye, zai tashe su, ta kira wani a lokacin. Haka dai abubuwa da yawa. Wallahi ba Allah na tun da ya sa kafa ya bar garin nan, yanzu ina ga wajen wata 4 zuwa 5 kenan. Duk wani abu ya sa min pressure da yawa. To amma dai Allah ya ga cewa ban da haƙƙinsa, yani ban da wani abu da na masa mara kyau, kuma Allah ya san purity na intention ɗina akan abin da ne na yi masa ne don in taimake shi ga ya canja rayuwarsa ya zama mutumin kirki. Bawan Allah nan ya je haɗa kansa, yani ya haɗa kansa jagwal da yawa. Haka ya dinga gudu, shine Delta, shine Abuja, shine Kaduna, shine Bauchi, shine ina ne, haka dai abubuwa daban-daban. Ya bani wahala kwarai. Na dinga sa a tracking ɗinsa, a tracking ɗin number sa, duk ba a same shi ba. Kwanaki na tashi na je har Kaduna, can da yadda wata wayarsa da aka tsinci wayar, an kunna wayar, sai aka ji mutane suna ta kira, suna kawo complaint, ai ya musu kaza, ai ya musu kaza. Har wani soja yana kira shi ba zai daba meme, sai aka kashe waya. Za a ban waya, na ce a ba na so, su riƙe waya. Na tashi na dawo. Haka na dinga bin sa. Abuja ne, na tafi Abuja, yana Kaduna, duk ya gama wahalar da ni. Har ƙarshe dai na zo na yi gama researching to cewa to zan zo. Ita su kuma can court, tunda suka san ni ne surety, ni suke kira. To taimakon da Allah ya min, sun san dama irin dan wannan case din haka sometimes mukan dan je court, inda dan wani mai ƙaramin case da waye a prison ko menene, a ga an taimake shi dai an abin nan ɗinsa. To shine taimakon da Allah ya min, ba su dinga matsanta ba, da tuni sun yi sama da ni, ba wani labari ake, tunda ni ne surety. Abdallah ya gama guje-gujensa. To sai wani abu ya taso. Dama an ce menene, alharba khud'atun ko? Eh, yaƙi ɗan zamba ne. So hankali a hankali na bi shi, na yi beating ɗinsa psychologically, na convince ɗin Abdallah zai zo Kano akan cewa akwai wani abu kaza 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 da za a yi. Kuma of course da abin da za a yi din, amma kuma dai na masa ɗan abin nan, na sa masa abin da ya ta yadda zai gane cewa ba wani matsala. Jiya ina zaune kawai sai ga Abdullahi ya kira ni cewa ai ya shigo Kano bayan duk wannan tsawon lokacin. To sai ne yau za mu haɗu da shi a wani abin nan, a VIP restaurant. Yanzu tun safe nake wajen nan, Abdullahi bai zo ba, sai a rawan sallar Juma'a sai ga Abdullahi ya zo. Yana zuwa, ni kuma already dama na haɗa baki da jami'an tsaro. Ya zo ya zauna, na sa a kawo masa abinci ma, kawai sai ga su aka zo aka ci mimiye shi, aka sama da shi. Ba tsaya ko ina ba sai court. Aka je court, aka rufe Abdallah. An rufe shi dai, still yana ta pleading, dan shi bai zaton cewa zan iya sa a yi masa haka ba after duk irin abubuwan da na masa. To bai san cewa raina ya gama ɓaci bane, saboda na zaunar da shi na ce, "Abdallah, yanzu me ne maka a rayuwa? Ai ina ganin cewa ko wani abu ne maka, kai haƙuri da ni. Ballantana ba abin da ya taɓa ni da kai sai alkhairi. Ban san ka ba, ka zo akan in taimake ka akan abin nan da waye ne maka, amma yanzu kalli abin da ka zo ka saka min da shi." Ya dinga dai, don Allah in yi haƙuri, me kaza kaza kaza. Su kuma ma'aikatan court suka ce to ai kawai in ƙyale shi.
Tunda bai niyyar ya taimaki kansa ba, ba wani abu don sake masa. To case ɗin ma yana gaba. Abdallah shi rigima ya je haɗa kansa da yawa, kuma shi ne dalilin yin wannan bidiyo ɗin. Dan gaskiya ban so ne abin nan ba, kawai abu ne wanda ya riga ya faru ya wuce. To amma dalilin da sa zan yi wannan bidiyon shine, idan kin san ke matar Abdallah ce, ko Abdallah ya taɓa aurenki, to ki matso kusa ko ki kalli wannan bidiyon, domin watakila mijinki ne baki sani ba ya gudu ya baki. Shi Abdallah abin da yake kenan, tun da ya gudu ya bar garin Kano tsawon wannan lokacin, me ma yasa ya gudu ya bar garin Kano? Bayan duk yayi wannan trial luck ɗinsa a kaina, Allah dai ya tsiratar da ni. Matarsa da ya gudu ya bari a Kano, ya bani da wahalar ɗawainiya da za a mata kaza, za a mata kaza, komai ni za ta dinga kira tunda ni ta sani a garin nan. Bai gudu ba sai da ya haɗa kayan lefen ɗan uwanta. Ɗan uwanta yana garin Mubi zai aure, yana turo mata kuɗi tana siyan kaya, ta gama haɗa lefe da komai, sai ɗauka ya ce zai kai gidana. Ita kuma tana ganin ni amintacce ne a wajenta, sai ce ai gidansa ba security, unguwarsu da yake zama waye kaza kaza, gidana za a kawo. Kuma bai san gidan nawa ba, bai taɓa zuwa ba. Ya ɗauki wannan kayan ya je siyar, sai gudu. Bayan ya sa ta ci bashin about 500,000 a garinsu, ya cinye wannan kuɗin ya gudu, ya cinye wannan kuɗin kayan lefe na ɗan uwanta ya gudu. Da ya gudu daga Kano, ya gama yawonsa, ya je ina ne, ya je ina ne, ya je ina ne. Akwai wani bawan Allah da ya ce min ya gan shi da wata a Kaduna. So amma ban da tabbacin cewa ita ma aurenta yayi ko ba aurenta yayi ba, ban da tabbaci. Bayan nan sai je garin Bauchi, sai ya auro wata sunanta Safra, abin nan, Safara'u, Safara'u sunan, eh. Sai je auro Safara'u, ko Afra'u ne? Safara'u, ya je auro Safara'u. Watansa ɗaya da Safara'u, bai biya ta kuɗin sadaki ba, bai biya ta kuɗin sadaki ba. Ba na yi aure ajalan kenan ko balaka da ya aure ba. Bai biya ta kuɗin sadaki ba, kuma ya mata abin nan, ya mata shigo shigo ba zurfi. Ya ɗauke ta je aje ta a hotel. Wannan ya je aje ta a hotel, suka zauna kusan tsawon lokacin da suka zauna da ita. Da ƙarshe ya ɗan haɗa kuɗaɗen wajenta, bayan bai biya sadakin ba, ya haɗa kuɗin wajenta, ya tattara ya gaba. Daga nan bai tsaya ko ina ba sai garin Zamfara, Gusau. Ya je ya samu wata ita ma, me sunan ne? Jamila. Ya je samu Jamila ita ma. Ita ma ya je ya aure ta. Ita ya bata sadaki a hannu. Ta ce min ya bata 100,000. Ta ce amma gaskiya ita marainiya ce, ba uwa ba uba. Sau da ya aure ta, sai ya karɓi wannan 100,000 da ya bayan na sadaki. Ya karɓi kuma kuɗaɗen wajenta cewa ai yanzu a sai kaya daga Gusau down to Kano inda za su zauna ne ko ina ne, akwai mushakka, akwai abin nan, akwai wahala, za a takura wa kai da me da me, gwanda ta bashi kuɗin a hannunta, in ya zo Kano ya yi dukkan ijra'at na aure da sauransu da me da me da za a yi. Ya tattara 'yan kuɗaɗen marainiya bai wa Allah, da kuɗin sadakin da ya bata ɗin ma ya karɓa, da ko kuɗin ɗanta ya haɗa jarinta da waye nan ma ya tuwo ya gudu. A zuwa dai yanzu su ne matan da suka kira ni suka ce min su ma matan Abdallah ne. Akwai wasu, Allahu a'lam. Shi yasa nake yin wannan bidiyon. Da haka in kin san ke ma mata Abdallah ce, ga hoton sannan za ku ga an kafe a cikin insha Allah. To sai ku biyo baya. Wanda sai yana da wani case da Abdallah, shi ma ya abin nan. Don akwai mutanen da suke ta kira. Na karɓi wayarsa, kiraye kiraye ma yasa na kashe wayar. So nan ma ya gudu. To kuma menene ma babban matsala? Babban matsala ita ce duk waɗancan matan fa yanzu suna da juna biyu. Dukkaninsu a iya wannan duration ɗin da suka tsaya, duk sun yi magana sun ce to su ba da juna biyu. Wanda kuma wannan wani issue ne da za mu tuntuɓi malamai a ji In me matsayin wannan, a bar shi a haka ko kuma a je a zubar da shi ne saboda maslaha da waye? Wannan sai abin da aka ji malamai sun yi fatawa akai, sai a wancan matan magana. Saboda wancan ta farkon ma da ya bari a Kano ya gudu wajen wata 5 ko 6 kenan ko, baya kula da ita, cin ta, shan da komai, mahallin da ta zauna da komai da komai ta take kanta. Ko in ce astaghfirullah, ni za ta dinga tuntuɓa a siya mata kaza, a bata kaza da sauransu. To waɗancan su ma yanzu aka je jefa su a cikin wannan halin. Ya je ya aure bayan Allah, yanzu ya zo ya basu da juna biyu, bai ba sadaki, wannan ya bata sadakin ya karɓe, wancan bai ma bata ba, kuma duka ya haɗa da kuɗaɗen su ya yi gaba, ya basu da juna biyu, matsala kan matsala kan matsala. To bayan Allah, da wannan nake so mu gane cewa wannan mutumi maha'inci ne, kuma bai kamata a bar shi a haka ba tsakani da Allah. Shi yasa ban so na bayyana wannan abun ba saboda suturce mumini, amma shi kamar wannan ya cancanci a abin da ɗinsa, saboda bai tausaya wa kansa ba, kuma ya maida abin ɗabi'a, sannan ba a san adadin mutanen da yawa ba, ya jefa mutane da yawa cikin kunci. Allah ya sani cewa inda wannan abin tsakanin ni da shi ne kawai zan bashi, tunda dama sun da ni taimake shi ma ba don na masa komai ba sai don Allah. Amma yayi wannan, yayi wancan, yayi wancan. Ɗazu ina karɓar wayarsa sai ya ce min ai ita ce matarsa ta Kano, ya ɗani da ita tunda ya san ni ita na sani. Ita kuma ta maƙe murya a matsayin matar Kano ce. Muna magana, muna magana, to tambayoyin da na dinga ɗauko mata, a'a, ina san da lokacin kaza da kika ce mun baki da kuɗi in baki ba an yi kaza kaza ba da waye. To tun daga nan dai sai ta ɗan dabarbace, sai na gane ba ita bace. Sai ta fito ta ce mun, Malam Sadiq, in gaya ma gaskiya, wallahi ba ita bace, ni ma matarsa ce a garin Gusau, ga yanda aka yi aure ni kaza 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 kaza. Ah, abun mamaki, ana cikin wannan magana sai ga wata waya tana shigowa, ita ma ina daga ta ce min ita ma wallahi matarsa ce ya aure ta a garin kaza kaza kaza, ya gudu ya abin nan ɗinta. To da wannan na gane cewa ashe abin da yake kenan, ya je gari kaza ya aura kaza da kaza da kaza da kaza. Dan haka duk wanda ta ga hoton Abdallah ta san cewa ya je garin su ya aure ta. Ban san ma dai ya suke su ba shi auren ba dai, oho, su ma ba sa bincike ne, Allahu a'lam. So da dai wannan nake so in ce, duk wanda ta san cewa Abdallah ya aure ta, to yanzu Abdallah yana hannu, yana nan garin Kano, kuma kuna iya zuwa a bi muku haƙƙin ku. In ma kina so ya sake ki ne, to sai ki zo ya sake ki. In ma za ki zauna da shi ne, to za ki zo. In za ku iya biya masa abubuwan da suke kansa, sai ku biya masa. In yaso in kun biya masa, sai ku je ku ci gaba da zaman auren ku. Wannan tsakaninku ne. In kuma ba za ku iya biya masa ba, kuna ganin za ku rabu ne duka dai wannan, sai ku zo hukuma ta san yadda za ta da ku. Ni dai wannan na faɗa ne saboda ya zamto cewa an yi tahdhiri ne ga wasu. Zalunci kuma da yake dama muna da yakinin cewa insha Allah ta'ala, tunda ba mu da wani haƙƙi a kansa, Allah ba zai bashi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, kamar yadda hadisi ya tabbata cikin sahihain, inna Allah ta'ala la yumli lil zalimi hatta idha akhadahu lam yuflituhu. So yanzu kamun Allah kenan, duk ya gama guje gujensa, gashi Allah ya kama shi. Dama ka zalunci yake, wa kadhalika akhdhu rabbik. So Allah ya kama shi yanzu. Dan haka bayan Allah, da wannan nake cewa wanda ta san cewa mata Abdallah ce, ko wanda ya san cewa yana da wani haƙƙi a wajen Abdallah, yanzu Abdallah yana nan a Kano, yana iya tuntuɓa ta koyi min magana, insha Allah ta'ala zan nuna masa inda Abdallah yake, su zo su karɓi haƙƙin su. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.